إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Sheikhul Allama Wahidu Abdussalam Bali, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. A jiya mun yi ainihin wato zuƙu dangane da sanar da kwanan wata, muka ce daidai da ainihin wato 10 ga watan Rabi'u Sani, wanda ya daidai da 9 ga watan ainihin Julai. Duk waɗannan baki ɗaya kuskure ne. Abin da ke daidai shine jiya shi ya daidai da wato 6 ga watan Rabi'u Sani, hijira na da 1421, wanda ya daidai da 7 ga watan Julai shekarar Bature ta 2000. A yau ya zama ainihin wato daren Lahadi, 7 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1421, wanda ya daidai da 8 ga watan Julai shekara ta 2000. Muna ainihin ƙarƙashin matsalar da shi a Sheikh Wahid Abdulsalam Bali yake kawo mana al'adillatu ala wujudi sihiri, dalilan da ke tabbatar da cewa sihiri akwai shi a duniyan nan yana afkuwa. Wannan babi ga duk wanda ya san matsalar aƙida, domin wannan littafi sukutun da guda da wannan matsalar da muke karantarwa sukutun da guda matsala ce ta aƙida. Shi yasa in ka san baka san aƙida ba, tauhidi ka sani irin na maguzawa, to baka da wani amfani a cikin wannan matsala, kar ka saka baki. Matsala ce ta aqida, ta fi matsalar tauhidi faɗi kenan. Shi yasa zaka ga dole za a karantar da kai abin da ke nagari, sai kuma a karantar da kai wani sharri da wasu suka kawo akan wannan abu mai nagarta, sai a rabbe shi. To aqida kenan. Wannan fasli da ya kulla, al'adillatu ala wujudi sihiri, duk inda ka ga wannan faslin a cikin aqida to raddi ne ga mu'tazila. Mu'tazilawa su ne suka ce sihiri ƙarya ne, babu shi a duniyar nan. Don haka kaga al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari a cikin al-Ibanatu an usulid diyana yayi musu raddi, domin wannan littafi ne da ke raddi ga mu'tazila da 'yan shi'a da asha'ira waɗanda suke batattu. To a ƙarƙashin haka sai kaga yana tabbatar da cewa mun yadda duniyar nan akwai sihiri kuma akwai masu yin sihiri, tabbataccen abu ne sihiri yana afkuwa a duniyar nan. To wannan maganar a jimillance in ka yi ta, sihiri ya tattaro tsafi, bokanci, bori, duba, maita, duk waɗannan abubuwan a ƙarƙashin sihiri suke. Shi yasa in kai musun ɗaya daga cikin waɗannan, to an samu wani ɓangare na aƙidar mu'tazilanci tare da kai, sai kai marmaza ka tuba ka dawo ka ba abin da yake daidai. Malamin ya kawo mana al'adillatu min al-Qur'an al-Karim, dalilai daga Alqur'ani mai girma, sannan ya zo al'adillatu min sunna. To muna nan ne sai ya kawo mana hadisin Aisha cewa wani da Yahude a ƙarƙashin haɗa gwiwa da suka da Yahudawa Madina ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sihiri. Daga ƙarshe manzon Allah ya ta roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mishi. Kaga abin da ake so ka gane, ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a yini yakan yi istighfari sau 100, yakan tuba sau 70, amma duk da haka gashi sihiri ya kama shi. Don kasancewa kaddara Allah to ba ta jin magani, sai dai ainihin zikirori da kula da shari'a sukan sassauta ta. Kamar yadda kaga asirin an yi mishi ne kamar yadda ka ji ajiya don a kashe shi, amma sai Allah ya juyar da abin ya sauƙi, sai ya koma ya zama rab, bai iya saduwa da iyalan shi, zazzaɓi da damuwa da makamantan haka sai suka dame shi. Wannan don kar ka ɗauka to ai yaya kai kana kula da waɗannan zikirori, amma ya aka yi asiri ya kama ka, ya aka yi aljani ya shige ka? Da zikirinka da zikirin manzon Allah wanne ya fi daidai? Zikirin manzon Allah. To amma ya aka yi manzon Allah abin ya kama shi? Don kasancewa Allah ya tsara wannan. Wallahu alam, na daga cikin hikima malamai suka ce faruwar haka ga Annabi babban darasi ne akan duk yadda aka ga wani nasiki, duk yadda aka ga wani bawan Allah, to kar a ɗauka cewa ibadar shi ta kai matuƙa da har za ta iya hana asiri ya same shi, tun da gashi manzon Allah ya same shi. Manzon Allah ko shine sayyidul ubadi, duk wani mai bauta, duk wani mai zuhudu, duk wani mai dagewa tukuru ya kai matuƙa ga Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kai. To.
Tunda Allah da kanshi ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Allah da kanshi ya yarda manzon Allah bawan shi ne. Kai ko babu aya ba hadisi da ta tabbata akan ka. Ya kamata ka gane wannan. To amma manzo Allah abin ya same shi, shi yasa in ya samu wani kar a ɗauka wani raunin imanin shi ne, a'a, zai iya faruwa ta raunin imani, zai iya faruwa kuma ta jarabawa ko kuma zartar da kaddara Allah. Sannan na daga cikin darussan faruwar haka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan ya zama in haka ta samu to wace hanya za a bi a warware abin. Sai zan abin ya samu Annabi, to yaya Annabi ya biya warware abin da izinin Allah, to ya zama darasi kenan. Wannan kaɗan daga cikin darussan da ake ɗiba. Bayan da malamin fassara mana kalmomin da suka zo a cikin hadisi, ya ainihin yi mana bayanin ma'anar da hadisin ke ɗauke da ita, sai ya ce shubhatun wa jawabuha, ba kuma shubha da kuma jawabi akan ainihin ita shubha ɗin. Ka sani da cewa yayin da Alqur'ani ya sauka, Annabi ya fuskanci shubuhohi iri-iri. Wasu da suka rasa abin da za su ce sai suka ce yanzu nan Allah ya rasa wanda zai aiko a matsayin manzon shi sai marayan gidan Abu Talib. Wannan kalmar ta wulakanci ce, marayan gidan Abu Talib, Allah ya rasa wanda zai aiko sai maraya. Sai Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah shi ya san inda ya dace da ya aje saƙon shi, ya aje amana shi. Ya baiwa Muhammadu dan Abdullahi wannan marayan, don haka ko ka bi shi ka shiga aljanna ko ka kafirce mishi ka shiga wuta, kai kuma ko da babanka yana nan da rai har kiyama ta tashi. Ya kamata a gane wannan. Shubuhohi da aka dawo Madina sai suka karu, domin Yahudawa malamai ne suna da karatu, don haka suna da shubuhohin da za su iya birkita kan jama'a. Wasu sai su ce ya Muhammad, wane ne dan aiken Allah zuwa gare ka daga cikin mala'iku? Sai Annabi ya ce Jibrilu. Sai su ce tur, ina ma dai da Mika ilimi, Jibrilu wannan ai mugu ne cikin mala'iku, yana saukar da azaba, yana saukar da kaza, don haka tun da dai Jibrilu ne ke karantar da kai, to mu ba za mu bi ka ba. Dalilin su kenan su kuma. Allah yake kul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, ko har zuwa ƙarshe dai Allah yake duk wanda yake kin Allah, yake kin mala'ikun Allah, yake kin Jibril da Mika'il, fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Duk wanda ke kin Allah, yake kin manzannin Allah, yake kin mala'iku, yake kin Jibril da Mika'il, wannan kafiri ne, kuma Allah makiyin kafirai ne. Ya kamata jama'a su gane wannan. Yahudawa shubuhohin su ba su kare ba, haka suka rinka kawo shubuhohi iri-iri. Ka je ka karanta tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an wajen suratul Baqara, zaka ga idda Malam Abubakar bin ya rinka fitar da shubuhohin ɗaya bayan ɗaya, yana wayan maka da kai akan su. To haka duk inda aka zo aka fara da'awa, in dai da'awar nan irin wadda manzon Allah ya zo da ita ne, to sai kaga cewa ana cike da kawo shubuhohi iri-iri. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gafartawa a Sheikhul Allamatul Albani, da ya gama rubuta littafin Sifatus Sala, samari suka rungumi littafi suka fara aiki da sunna gadan-gadan, sai aka samu shehunnai. Su kan shehunnai dama yan tudun a arafi ne, su suna da awar sun baro bid'a, su kuma ba su kai ga sunna ba. Don haka duk wanda suka ga ya bar bid'a to suna tare da shi, to da ya fara sunna sai su fara fada da shi. To shikenan sai nan da nan sai suka fara kawo shubha. Yanzu in kun ce za ku yi aiki da Qur'ani da hadisi, yanzu kuna nufin kun fi Imamu Maliku karatu, yanzu nan kuna nufin ku ce ba za a yi aiki da maganganun malaman fiqh ba, to yanzu ku kun ce ba saɓani, ga hadisi ya ce sabanin al'umma rahama. In baka manta ba shi ma ash-Shaykhul Allamatul Albani ya ce shubhatun wa jawabuha, shi ma ya ba da amsa irin waɗannan shubuhin. Ita shubha ga waɗanda suke kawo ta ba ta da wani amfani galibi ko an ba da amsa a kai, domin su dama sun riga sun ɓata ne akan basira. Don haka duk irin yadda za ka yi ƙoƙarin wayan musu da kai, kansu ba zai waye ba. Ya ishe ka kai da ke zaune a nan Zaria, a nan Zaria wanne malami ne ƙwaya ɗaya ya taɓa musun wata sunna ya dawo yadda da ita? Ƙwaya ɗaya, ka faɗi malami ɗaya ka faɗi sunna ɗaya, babu kakaf a Zaria. Ya fito ya yi ashariya, ya yi bambami, ya ce ƙarya ne, a zo a kawo mishi dalilai, daga baya zai ce ya yarda gaskiya ne, babu, sai ya sake kawo wata shubha. Ya riga ya ɓata, don haka ba zai dawo ba. Wa haramun ala qaryatin ahlakanaha annahum la yarji'una. Ya kamata mu fahimci wannan. To irin waɗannan shubuhohin da su da masu su, to ba ana ba da ansa ba ne don maganin su, amma ana ba da ansa ne don kai da kake mumini. Dama an wurgo shubuhan ne don kai.
Yanzu wannan hadisin in baka manta ba, abin da ka ji sun fara cewa, wanda kuma zaka ji suna ƙara faɗi a yanzu. Yanzu in aka ce an yi wa manzon Allah asiri, har wannan asiri ya kama shi, wato wannan zai sa kenan a ƙi amincewa da wani abu da annabi ke faɗi, don za a iya cewa mai yiwuwa ya faɗi wannan abin ne a halin sanda yake cikin cuta asirin, tunda an ce gashi zai ga kamar yayi abu sai zan bai ba. To a ƙarƙashin haka ta iya yiwuwa ya ga kamar Jibril ya zo mishi, ya zan kuma bai zo mai ba. Kaga duk abin da ya faɗa a lokacin sai zama shirme kenan. To don haka sai zama in har kuka ce wannan hadisin a yarda da shi, to nan gaba zai sa a ƙi yarda da wasu abubuwa da annabi ke zuwa da su kenan. Kaga wannan shubhar an ba su amsa fiye da shekara 1000 da suka wuce, amma ba su gamsu ba, har yanzu suna nan suna yawo da irin waɗannan shubuhohin. To ana maganin su ne don kai in ka gamsu shi kenan. In ka san ka kai martabar malami da za ka tsaya ku gwada a ƙura maƙaryaci, to sai ka tsaya ku abin nan. Amma in ka san baka kai wannan matsayin ba, za su saka maka shubuha da za su rikita ka, ka rabu da su. Shi yasa Imamu Malik kaji ya ce game da yan Shi'a, ya ce la tasma minhum wa la tarwi anhum, kar ka saurare su kuma kar ka riwaya a wurin su. Me yasa? Sai ya ce fa innahum yakzibuna, saboda ƙarya suke. To amma in kai ƙwararre ne a cikin wannan harka za ka iya shiga. Shi yasa ka rinka wa kanka adalci. Kar ka ga manyan malamai suna shiga cikin rigingimin ilimi suna fita lafiya, kai kuma ka naɗa kanka ai kai ma malami ne, don haka kai ma bari ka shiga. In ka shiga kai sai ka kasa fitowa. Wannan shine abin da ke samun yanzu mafi yawancin ɗalabatul ilmi. Shi ya ɗauka tun da ya iya rubutu da karatu ya kai matsayin malami, don haka irin rigingimin da manyan mujtahidai ke shiga su fita su shiga su fita, shi ma sai ƙoƙarin kutsa kanshi. Ƙarshe sai ka ji ya je ya ɗosano wani ra'ayi wanda wannan ra'ayi ba shi da wurin zama, shi da kanshi ba za a ce ya kare wannan ra'ayin, ba shi da ta cewa, sai dai ce shi ya gamsu da wannan maganar ne. Me yasa ya gamsu? Shi ma bai san me yasa ya gamsu ba. Shi yasa aka ce mazhabul muqallid mazhabu muftihi. In kai muqallidi ne, to shikenan menene malamin ka ke bi, to kai nan ne mazhabinka. Labudda kuma al'umma sai dai su zan kashi biyu, akwai mujtahidai akwai muqallidai. In ka kai baka kai matsayin mujtahidi ba, labudda ka zama muqallidi. In ko baka kai matsayin mujtahidi ba, ka ce kuma kai ba za ka zama muqallidi ba, labudda za ka shiga cikin rudani, domin babu jiha ta uku. Ko dai a faɗa maka ka ji ka ji, ko kuma kai ma ka shiga ka ciro daga inda suke cirowa, ka tunkuɗa abin da kake gani ba daidai ba saboda dalilai, ka dasa wanda kake gani daidai saboda dalilai. Za ka iya haka? Ba za ka iya ba. To dole labudda ka zan kana da malami wanda shi ne zai baka fatawa, sai ka tsaya ka bi. To a ƙarƙashin haka in rikicin malamai ya taso, ba abin da ya shafe ka. Ana tambayar ka kace a wannan matsala ta malamai ce, a je a tambaye su. To sai ga ka zauna lafiya. Ran da ka zama mujtahidi sai ka shiga matsalar ka fita lafiya. Allah madaukakin sarki ya shigar da mu. Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya ce qala al-Maziri rahimahullah, al-Imam al-Maziri Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya ce qad ankara hadha al-hadith al-mubtadi'a, wannan hadisi an samu yan bid'a sun yi musun shi, min haythu innahu yahuttu mansiban nubuwa, suka ce saboda wannan hadisi yana zabge, yana zabtare, yana zubar da daraja ta ainihin annabta. A ce an yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama asiri, asiri ya kama Annabi Muhammadu, to wannan ya zubar da darajar annabta. Wa yushakkiku fiha, kuma zai saka ko kuma yana saka shakka game da annabta. Wa anna tajwizahu yamna'u thiqata bi shar'i. Su masu wannan irin tunani yan bid'a kenan suka ce domin halartar da cewa abin zai yiwu a wa annabi asiri, to wannan zai hana kuma a amince da shari'ar musulunci ma baki ɗaya. Wa qalu, su waɗannan mutane in ji cewa su sai suka ce fala'allahu hina idhin yukhayyalu ilayhi anna Jibril alayhi salam ya'tihi wa laysa thamma Jibril. Suka ce saboda ta iya yiwuwa in kuka ce da gaske an yi mai asiri, asiri ya kama shi, ta iya yiwuwa ya ji kamar Jibril ya zo gare shi, kuma babu wani Jibril, Jibril bai zo ba, kawai wannan larura ce ta asirin ta tasiri a kan shi. To kun ga daga haka sai al'amura su lalace. Wa annahu uhiya ilaihi wa ma uhiya ilaihi, kuma ta iya yiwuwa daga haka in har kuka ce zai yiwu a yi mishi asiri ya kama shi, to ta iya yiwuwa annabi ya tsammaci an yi mai asiri alhali kuma ba a yi mishi asiri ba. Wahayi ya zan a tsammaci an mai wahayi kuma ya zan ba a yi mishi wahayi ba. Qala shi al-imam al-Maziri, in kana ɗauko magana daga wani, in ya zan maganan mai tsawo ce, in In ka ɗauko gaɓar farko inda kake so ya zama gaɓar da kake buƙata can gaba take, to ba jonawa za ka yi kai shiru ba. In ka kawo wannan sai ka tsaya, tun da tsallake kai mai tsawo, to sai ka sa ƙala, kamar da Hausa ka ce daɗin daɗawa kuma ya ce. To duk wanda ya san karatu shi kenan ya san cewa maganar doguwa ce, sai ka yanko ɓangaren wannan sashi, can kuma kana da buƙatar ka ɗauko wancan sashi. To shi kenan yanzu ƙarshe sai a nuna maka littafin da aka ɗauko, sai ka je kai sai ka ganta duka. Yace qala, har yau al-Imam al-Maziri ya ce wa hadha allazi qaluhu, wannan magana da su waɗancan 'yan bid'a suka faɗi, batilun, maganar banza ce, qat'an, yanke, maganar banza ce yanke, ka ce wai ba zai yi wa annabi sihiri ba. Jiya mun fara tattauna mas'ala mai muhimmanci, ita ce da zarar an ce ɗan bid'a ko ɗan bid'a, galibi mutanenmu a ƙasar nan musamman waɗanda ke izala sai su ɗauka cewa kawai ɗan ɗariƙa. Don haka da zaran an zo ana karatu an ce za a iya bin ɗan bid'a sallah, sai su ce an ce za a bi ɗan ɗariƙa sallah. To kun ga matsala ce wannan wadda labudda a karantar da mutane su san mecece bid'a. Ɗariƙa ɗaya ce daga cikin bid'o'i, ba ita ce bid'a farko da ƙarshe ba. Ɗan ɗariƙa ɗaya ne daga cikin ƴan bid'a, ba shi ne ɗan bid'an farko ba, ba shi ne na ƙarshe ba. Shi yasa kai kanka ɗan izala in ka kwaso bid'a za ka iya zama ɗan bid'a. Don haka in an ce za a bi ɗan bid'a sallah, to ka fara manna wannan kalmar a goshinka, in ka ga ta dace kai sauri ka bar bid'a, in ba ta dace ba to ka san ba da kai ake ba. Don haka bid'a kalma ce, ko kuma ɗan bid'a kalma ce wadda za ta iya hawa kan duk wanda ya lazimci bid'a. Ya san abin nan da yake kirkiro shi aka yi a shari'a, ba shi da gindin zama ya zo yana wannan abu, to shikenan ka zama dan bid'a. Ya rage a fara binciken shin ya halatta a bi ka sallah ko bai halatta ba. To a nan da kai da ɗan ɗariƙa dukka tafila guda ce za ta tunkuɗa ku. Ya kamata ka san wannan. Sai da haka yanzu nan yan bid'a da ake cewa ana shi yanzu al-Imam al-Maziri bai san wasu yan ɗariƙa ba, yana magana akan mu'tazila ne, gashi ya kira su yan bid'a. To kaga ashe yan bid'a suna da faɗi. Yanzu a cikin ƙungiyar izala akwai waɗanda suka ɗauko wannan aƙidar, don haka mu muke ce musu mu'tazilawa. To in muka ce yan bid'a yanzu to da su muke, kuma kaga a cikin ƙungiyar izala suke, limamai ne na juma'a da naɗin su da alkyabba shugabannin ƙungiya suka naɗa musu, amma kaga mu muna ce musu yan bid'a. Me yasa? Saboda aqidar mu'tazilawa suka ɗauko. Ashe ma'anar ɗan bid'a ba ta taƙaito akan ɗan ɗariƙa ba kaɗai, har kai kanka ɗan izala in ka ɗauko bid'a zaka zama ɗanta. Ina fatan mun gane. Dan kana sai da kilishi, in ka ɗauko kayan tireda ba za a ce maka ɗan tireda ba? Khalas. Don haka sai malam ya ce wannan magana da suka faɗi batilun qat'an, yanke maganar banza ce. Li'anna dalilar risala, domin ainihin wato abin da ke shiryarwa ga ya sa a yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa al-mu'jiza, shine mu'jiza ko mu'jiza ce ta shiryar da kai, ta ɗora ka akan hanya har ka yarda da manzancin manzon Allah, mu'jizozin da ka gani, gagara badau da ka gani game da shi. To wannan mu'jiza dalla ala sidqihi, ita mu'jizar annabi ta nuna gaskiyar annabi, shi ma yablughuhu anillahi ta'ala, game da duk abin da yake isowa daga Allah zuwa ga annabi. To mu'jizar shi ta manzanci ta nuna shi makaskaci ne a cikin duk abin da yake daga Allah. Wa ismatihi, kuma wannan mu'jiza ta nuna shi tsararre ne daga kuskure, daga laifi, daga barna, daga bata, daga duk wani abu, wankakke ne tas tun daga zuciyar shi har kwakwalwar shi har bakin shi, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Amr dan As wanda ya zo a cikin ainihin Musnadul Imam Ahmad, manzo Allah yana wa'azi sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi, ka sa a rubuta min wannan wa'azi, ya burge ni. Sai yanzu Allah ya ce ku rubuta mishi. Shikenan sai wani ya zo ya ce ya manzon Allah, mutane suna cewa mu daina rubuta abubuwan da kake faɗi saboda kana magana cikin fushi, wata ran kana magana cikin fara'a, kar ya zan kayi magana cikin fushi ta zama kuskure ce mu rubuta kuma mu je mu kararwa jama'a. Sai manzo Allah ya ce duk abin da ya fito daga nan, ya nuna bakin shi, ya ce gaskiya ne, ka rubuta. Jama'a mun gane wannan da kyau ko?
To shi yasa duk wanda ya bambance ai kaza na manzon Allah shine za a ɗauka banda kaza, to wannan bambance shi kanshi bid'a ne. To don haka manzon Allah tsararre ne da tsarewar Allah, duk abin da yake kawowa babu kuskure, ba abin da zai shiga ciki. Mala'iku ne suke gadin shi kanshi mala'ika Jibril in ya taho kawo saƙon, har sai ya isar da wannan saƙo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na haka sai ya ce wa ismatihi sallallahu alaihi wasallama fihi, da kuma cewa Annabi tsararre ne daga ya kuskure akan wannan abu. Wa tajwizu ma qama ad-dalil bi khilafihi batil, iya zartar da abin da dalili ya tsayu akan sabanin shi kuwa wannan magana banza ce. In dalili ya tabbatar da kaza, kai kuma ka ce a'a sabanin haka zai yiwu, to cewa da kai sabanin haka ɗin nan magana banza ne. Abin da yake nufi da wannan magana, dalilai sun tabbata akan cewa manzon Allah mai gaskiya ne ko? To tunaninka da zai zo maka akan cewa ta iya yiwa annabi ya kuskure ko ya shiga wani hali da ba za a iya karɓar magana shi ba, wato kana ganin zai yiwu kenan a samu saɓanin abin da dalili ya tabbatar na tsare shi ko? To wannan irin tunanin zai yiwu din, to wannan batilin tunani ne, ɓataccen tunani ne. Malam ya ce ka duba littafin Zadul Muslim a cikin mujallabi na 4 shafi na 221. Wannan littafi zan mana bayani akan shi yanzu ba da daɗewa ba insha Allah. Daga nan ya ɗauko wannan magana. Sai Malam Wahidu Abdussalam Balo ya ci gaba cewa qala Abul Jakri al-Yusufi rahimahullah, wani babban malami mai suna Abul Jakri al-Yusufi, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Wannan malami mutumin ƙasar Mauritania ne. Wannan littafi da ke hannuna shine littafin nashi Zadul Muslim fi mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim. Sharhi ne akan hadisai ne shi da kanshi ya tsaya ya dubi hadisan da Bukhari da Muslim suka haɗu a kansu sai ya fitar da su. Da ya fitar da su kuma sai ya sharhi ya sa mishi Fathul Mun'im, kuma Fathul Mun'im bi bayani mahtija li bayanihi min Zadul Muslim. Shi da kanshi ya matanin kuma ya sharhin, mujalladi 5 ne kamar yadda ka gan shi. Wannan malami kamar yadda na ce mutumin ƙasar Mauritania ne, garin su ɗaya da Shankiti, wato garin shan kafa. Ya rasu hijira na da 1363, yau shekarun shi 58 da rasuwa. Ya yi hijira daga ƙasar ta Mauritania kamar yadda galibin malaman ƙasar shan kafa suka yi, su Muhammad al-Aminu Shankiti, Muhammad al-Mukhtar, su ne suka koma, suna nan har yanzu. Shankiɗawa suna nan da yawa birjik a Madina, ba wai guda ɗaya ba ne. Sai dai yankin ya fi shahara mai tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. To shi wannan sai ya iso Madina, da ya iso Madina sai ya samu tangarɗa tsakanin shi da malaman Madina. Wannan tangarɗa da ya samu sai ta hana shi zaman garin, sai ya wuce ƙasar Masar. Hafizi ne a hadisi, babban malami ne na hadisi. Da ya wuce ƙasar Masar aka ce za a ɗauke shi aikin karantarwa, wato lecturing a jami'ar Azhar, amma za a yi mishi interview. Ya ce shi bai yadda a mai interview ba, shi da kanshi ya yarda shi ya cancanta, shi malami ne. Gaskiya ko da kamar yana magori, kamar yana yaban kanshi da kanshi, amma gaskiya hafizi ne, malami ne, ya cancanta din. Don haka ya ce shi bai yadda a mai jarabawa, a mai interview, wai sannan a gane dacewar shi ko, ya ce shi ya san shi ya dace, don haka a ɗauke shi. Aka ce a'a sai an mai interview. Ya ce duk ƙasan Masar yana son a nuna mai wanda zai mai interview, amma in yi mai interview shi kuma in ya gama zai mishi. To wani abin ya fi ƙarfin ka sai a lallaba, sai aka lallaba da shi aka ɗauke shi haka dai karantawa har ya rasu. Babban malami ne a hadisi, sai ka ce Lauhul Mahfuz yake kallon yana ja maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa kana ga da ya gama abin shi kuma sai ya sharhi. To shine yanzu Wahid Abdulsalam Bali ya ɗauko mana waɗannan maganganu. Littafin nan nashi ka neme shi, zaka samu sharhin hadisi da fa'idoji, wasu fa'idojin ma fiye da Fathul Bari na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Shine ya ce amma wuqu'ul marad lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi sababi sihiri fala yajurru khalalan li mansib an-nubuwa. Yake dangane da afkuwar rashin lafiya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda an yi mai asiri, wannan ai ba zai jawo a samu wani gibi ko a samu wani tuntuɓe game da darajar annabta ba. Li'anna al-marad allazi la naqasa fihi, domin rashin lafiyar da take ba ta da ainihin naƙasa a cikin tafi duniya, a duniyar nan, wato duk rashin lafiya wadda take babu naƙasa a cikinta, ya ƙa'ulul anbiya, ita na afkuwa ga annabawa. Rashin lafiyar da zai yiwuwa a danganta ga annabawa ita ce wadda take da naƙasa, naƙasar gaba, kama a ce annabi ya kuturce ba zai yiwu ba, ko annabi ya makance ba zai yiwu ba, ko.
Annabi ya gurgunce ba zai yiwu ba. To duk cutar da ya zama babu na ƙasar gaba irin wannan, don a ce zazzaɓi, ciwon kai, atishawa, mura, kaza, wannan malam ya ce ya qa'ulul anbiya, yana afkuwa ga annabawa, wa yazidu fi darajatihim, kuma in irin waɗannan rashin lafiyan suka afku ga annabawa sai ƙara musu daraja fil akhirah, a ranar lahira, alaihim salatu wassalam, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabawan Allah. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Mas'ud wanda ya zo cikin Bukhari, Abdullahi dan Mas'udin ya ga annabi bai da lafiya, yana cikin tsananin rashin lafiya, abu ya kai tsanani, ya ce ya manzon Allah, yanzu kai ma akan sa maka zazzaɓi mai tsanani irin wannan? Manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske, akan sa mana zazzaɓi ninki biyu irin naku. In kai an ɗumama jikinka ya kai zafin ainihin tazara 50, sai a sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam 100, saboda darajar shi ta fi taka sallallahu alaihi wa sallam. Wa hina idin ya ce to ko tunda haka yi, fa idza khuyyila lahu bi sababi marad sihiri, in ya zama annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda rashin lafiya ta sihiri yana jin annahu yaf'alu shay'an, yana jin cewa yana aikata wani abu min umurid dunya, daga cikin al'amuran duniya, wa huwa lam yaf'alhu, a halin kuma bai aikata haka ba, saboda rashin lafiyar sihiri sai ya ji kamar ya aikata haka a halin bai aikata ba. Thumma zala zalika anhu bil kulliya, sannan aka samu wannan larura ta gushe, ta ciri daga gare shi, ya warke gaba ɗaya, bi sababi itla'illahi ta'ala lahu, saboda yadda Allah ya nuna mishi alama kamun sihiri ga inda wannan sihirin yake, wa ikhrajihi iyyahu min mahallihi, da kuma fitar da sihirin daga wurin da yake, wa dafnihi, da kuma zuwa a binne shi a wani wuri daban. Fala naqasa yalhaqu risalata, to babu wata naqasa da za ta kai ga manzancin shi min hada kullihi, ta wannan ɓangare gaba ɗaya, tunda rashin lafiya ce. Allah nuna mishi ga yadda rashin lafiyar take, ga yadda maganin ta yake, ya bi wannan hanyoyi ya samu sauƙi, babu abin da zai rage darajar shi. Li'annahu maradun, domin shi sihiri rashin lafiya ne, ka sa'ir al-amrad, kamar sauran cututtuka. Sihiri bai gaza daga sauran nau'uka na rashin lafiya ba, sai dai kai a ce rashin lafiya ne mai firgitarwa, mai zuwa ya girshe ka kai da ainihin kake fama da shi, to kai shine, amma bai gaza daga sauran rashin lafiya na yau da kullum da ka sani ba. Malam ya ce la tasalluta lahu ala aqlihi, wannan sihiri da ya samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai taba ainihin hankalin annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, bal huwa khasun bi zahiri jasadihi, sihirin ya tsaya ne kawai ga zahirin jikin shi, ka basarihi, kamar ganin nashi, ya rinka ganin takhyil, kamar ya ga kaza ashe bai gani ba, kamar yayi kaza ashe bai yi ba. Haifu sara yukhayyalu ilayhi taratan fi'lu shay'i, a yayin da wani lokacin sai rinka jin kamar ya aikata wani abu, min mulamasati ba'd azwajihi, na ya rinka jin kamar ya ainihin sadu da wata mata daga cikin matan shi, wa huwa lam yaf'alhu, a halin kuma bai aikata haka ba. Haka ya rinka ji irin waɗannan abubuwan ya rinka ji. Wa hadha fi zamanil marad, irin faruwar waɗannan larurori a halin rashin lafiya la ya birru, ba zai cutar ba game da ainihin nakasa darajar shi a bakin komai, ba wani abu ba ne wannan dangane da matsala annabta shi ko manzancin shi. Qala al-imam Abul Jakli al-Yusufi ya ce: wal ujub mimman yadhunnu hadha alladhi waqa'a min al-marad bisabab as-sihr li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qadihan fi risalatihi مع ما هو صريح في القرآن في قصة موسى مع سهرة فرعون، حيث صار يخيل إليه من سحرهم أن عصيهم تسعى، فثبته الله كما دل عليه قوله تعالى. Yace abin mamaki game da waɗanda suke tsammanin cewa afkuwar irin wannan rashin lafiya sakamakon sihiri da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, wai suke ganin wannan zai soki daraja ainihin wato manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa ga nassin Qur'ani karara ya zo ya yi bayani game da kissar Annabi Musa tare da masu sihiri na Fir'auna. A yayin da Annabi Musa ya rinka ji sakamakon sihirin da suka yi akan cewa wannan ainihin wato sanduna nasu da waɗannan igwai nasu, igiyoyi nasu, sai ya rinka ganin kamar tasa'a, sai ya rinka ga kamar igiyoyin nan da waɗannan sandunan nasu tafiya suke, kamar motsi suke, a halin kuma ba motsi suke ba. Kowa ya karanta Annabi Musa alaihi salatu wasalam aka ce fa aujasa fi nafsihi khifa, sai da ya ji tsoro a ran shi, saboda ne yana ganin sandunan nan motsi suke, yana ganin su macizai ne, yana ganin igiyoyin nan motsi suke, yana ganin su macizai. Kowa ya yarda da haka ta faru da Annabi Musa ko? Amma ka taɓa jin wani ya ce haka da Annabi Musa ya rage daraja annabta shi? To annabi Muhammad aka rena? Sai sa malaman aqida suka ce duk wani abu da kake da shi zaka soki annabi akan shubha, To akwai wani annabi da ka yarda da shi wanda yake da shubuhar da tafi wannan girma, me yasa baka taɓa wannan annabin ba? Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To amma dama duk inda aka ce dan auta haka al'amari yake. Dan auta yana da bakin jini ga ainihin yan gida. Manzo Allah da yake shine cikamakin annabawa, sai zama waɗanda ke bin annabawan da suka gabata da ba su yarda da shi ba, to kullum hassada tana nan musu, suna ga me yasa ya zama shine daga ƙarshe kuma ya fi nasu. To wannan dama hassada ce ta manyan gida ga ɗan auta, kuma babu yadda za a yi in Allah ya ce wane yake so, ko ka so wannan mutum ka zauna lafiya, ko kuma ka ƙi wannan mutum ka haɗu da tashin hankali tun daga duniya har lahira. Ina fatan mun gane wannan. Ai ga shi abin ya faru ga Annabi Musa, fa sabbatahu Allah, sai Allah ya tabbatar da shi kama dalla alaihi wa ta'ala, kamar da magana Allah madaukakin sarki take nunawa, a inda Allah madaukakin sarki ke cewa qulna la takhaf, muka ce da Musa kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne sama da su. Wa alqi ma fi yaminika, ka jefar da sandar da ke hannunka na dama, talqaf ma sana'u, wannan sanda za ta bi ta haɗiɗiyar duk abubuwan da suka aikata. Bibi Allah bai ce macizan su ba ko sanduna, sai ce ma sana'u, abin da suka aikata, saboda sandunan ne da suka jefar da sandunan sai suka sihirta sandunan, sai a idon Annabi Musa da duk wanda ke wurin sai ga cewa sun zama macizai. Ma sana'u, abin da suka aikata, wato ba sandunan ne kawai ba, amma ko wani abu da suka aikata tare da sandunan da igiyoyin. Allah yake inna ma sana'u kaidu sahir, ai ma Allah yake inna ma sana'u kaidu sahirin, makirci ne irin na masu sihiri suka aikata, wala yuflihu sahiru haifu ata, mai sihiri kuwa baya cin nasara duk inda ya je. Duk inda mai sihiri ya je, ko ya ci nasara, nasarar ta wani lokaci ce. Ba suna zuwa suna tare ƙofar tasha ba, su tare can gidan fata, su tare hanya kaza, ana alhajin Allah ya kiyaye, ana juyawa da keke, ana da kafa ɗaya, ana tsalle, ana abubuwa, duk ƙarya ne. Wannan nasarar ya ci ta ne ta ɗan lokaci kaɗan, ko kuma ya ci wannan nasarar ne saboda babu wani mumini a wurin. Amma ko dai ya zama akwai wani mumini a wurin, yanzu yanzu Allah zai tona asirin wannan mai sihiri ta hanyar wannan mumini, ko kuma ya zama ya ci wannan nasara ne a wurin saboda ne saboda babu wani mumini ɗin gurungun. Amma ana samun wani mumini a wurin, yanzu nan zai tona asirin shi. Tsaya kana karanta Alqur'ani, duk abin da ya sauƙaƙa na Alqur'ani, Alqur'ani duk gaba ɗaya alkhairi ne, musamman ka karanta suratul Baqara, musamman a ce ka karanta suratul Jinni, musamman a ce suratul Safat, musamman a ce suratul Dukhan, musamman a ce ayatul Kursi ko amanar rasulu, ka tsaya ka ɗaga muryarka, duk wanda ke wurin idan shi zai buɗe ferere. Dama aljanun da ke mai hidima ne suka bi suka sihirce idanuwan ko ƴan kallo, saharu a'yunan nasi, haka Allah ya ce, idanuwan mutane suke sihircewa, shikenan sai wastarhabuhum, sai su firgitar da mutane, wa ja'u bi sihirin azim, saboda sihiri mai girma da suka zo da shi. Kana karantawa sai aljanun su watse, aljanun da suka rufe wa idanuwan mutane suna watsewa, sai kowa ya ga asiri ya tono. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu, ɗauko kamera ka gani ta bidiyo. Kamera ta bidiyo tana ƙaryata duk irin waɗannan abubuwan, duk wani sihirin takhyil kamera ta bidiyo tana ƙaryata, kamar yadda kamera ta photographer take ƙaryata duk wata fanka da ke take gudu. Duk gudun da fanka take, ka je ka samu fanka tana gudu akan tebur ko a tsaye, ka sa ainihin kamera ka ɗauke ta ka gani, za ka ga duk gudunta, amma in aka yanke hoton za a ganta a tsaye cik aka ɗauke ta. Mun fahimci wannan? To kamera ta bidiyo idan ka je suna wannan alhajin Allah ya kiyaye su ne, ƙarya ne, a tsaye yake wuri ɗaya yana ɗan motsi kawai, amma saharo a ayunan nasi, duk an rufe idanun mutane ne. Kana zuwa kai video coverage, ka sa kamera ta video ka ɗauka, ana harba wannan fim a cikin injin video, zaka ga tsaf a tsaye yake. Duk wannan da ake cewa yana shiga ta duburar raƙumi, yana fita ta baki, yana tsalle da kafa keke ɗaya, duk ƙarya ne zaka gani. Jama'a mun gane wannan? Hanyoyi biyu kenan kaji na tona asirin su. Kai dan zamani ne ka samo kamera, kai ustazu ne, malami ne, ka karanta Qur'ani. Duk yadda aka yi sai an tona asirin bokaye. As-sarimul battar litasaddi li saharatil ashrab, takobi ne kaifi kenan wajen yaki da bokaye masharranta, ko ta ina sai an yaƙe su insha Allah. Allah ya ce fa ulqiya saharatu sujjadan, nan take sai waɗannan 'yan sihiri suka faɗi suna masu sujuda. Kalu, sai suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yadda da Allah ubangijin Haruna da Musa. A wata aya sun ce amanna bi rabbil alamina, mun yadda da ubangijin talikai. Sai suka marmaza suka ce ubangijin Musa da Haruna, saboda Fir'auna yana da shi ma rabbul alamina ne.
To in suka ce amanna bi rabbil alamin, sai Fir'auna ya zaci sun ƙara imani da shi kenan. Sai suka yi marmaza, sai suka ainihin ware daga cikin al'alami na ɗin, to ma rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Musa da Haruna, ba kai ba, wanda shi kanshi Fir'auna ya san Musa da Haruna shi ba ubangijin su ba ne. To nan da nan yana jin haka sai ya gane to sun musulunta kenan. Nan da nan sai ya hau makyarkatar baki. In ka fahimci uslubi na balaga da kyau, za ga uslubin Qur'ani ya nuna sai da ya makyarkatar baki, domin hamza guda biyu a kawo, amantum lahu qabla an aza, ai a amantum lahu, rawar baki kenan. Karanta suratu Yusuf, a innaka la'anta Yusuf, rawar baki ce. In ka ji irin wannan galibi a innaka, kamar mutum yana rawar baki ne ya magana, sai a kawo alhamza biyu ta istifhami da kuma ta ainihin abin nan fi'ilu din. Mun fahimci wannan? Amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu nan kun da shi tun kafin gudu, yana rawar baki haka, Fir'auna kenan. To wannan aya ita ce ainihin wato aya ta 68 a cikin 68 zuwa 70 a cikin suratu ainihin Taha. Sai ainihin malam ya ce, walam yaqul ahadun min ahli al-ilmi wala min ahli az-zaka'i anna ma khuyyila li Musa alayhi salatu wassalamu awwalan min sa'i isi as-sahara qadirun fi risalatihi. Ba a taɓa samun wani malami cikin malamai ba ko kuma wani mai basira cikin masu basira, dan akwai waɗanda suke ba malamai ba ne amma masu basira ne. Shi yasa al-Imam Abdurrahman ibn al-Jawzi, da yake malami ne ƙwararre daga cikin malaman hadisi waɗanda suka ƙware a adab, sai littafi Kitabul Ghafilina, wato waɗanda suke gafalallu haka, Akhbarul Mughaffilina, Akhbarul Hamqa wal Mughaffilina, labarin wawaye da sakarkaru. Ya ta kawo maka labarin wawayen limamai, wawayen masu wa'azi, wawayen kaza, ya ta kawo maka da irin wautar da suka yi. Can kuma sai ce Kitabul Azkiya'i, Akhbarul Azkiya'i, masu hazaƙa. Sai ce ga wani ɗan yaro ɗan ƙarami, yara suna cikin wasa, sai ga ainihin Sayyidina Umar, shugaban musulmi kenan, ya taho, sai yara suka kwashe da gudu, sai yaro sai ya tsaya cik. Umar ya ce, yara ƴan uwanka sun gudu, kai ba za ka gudu ba? Ya ce, na yi laifi ne? Ya ce, ban yi laifi ba, amirul mu'minin ne ya wuce ba mu wurin ci gaba da wasa na. Kaga wannan zakiyi ne, yana da hazaka. To irin labaransu. Abu Hanifa ya zo ya samu wani yaro dan ƙarami yana ta wasan kwata, ya dama dama da kwata biya bata rigar shi. Sai ce, kai, fita daga kwata, fita, za ka bata rigar ka. Zai ce, a haba, a bata riga me? Sai a sai omo a wanke. Kai ne malami, in ka sake hanyar ka ta ɓaci, to duniya ta ɓaci, kai ne za ka hankali da kanka, amma mai sauƙi ne. Kaga wannan zaki ne. To Akhbarul Azkiya, to ya ce ba a taɓa samun wani malami cikin malamai ko wani mai basira daga cikin masu basira ba ya ce irin waɗannan abubuwa da suka faru ga Annabi Musa tun da farko na daga motsin waɗannan sanduna na ɗan sihirin Fir'auna, ba a taɓa samun wani ya ce wannan ya soki mutuncin manzancin Annabi Musa ba, ba a taɓa samun wanda ya faɗa haka ba ko. Bal wuqu'u misli hadha lil anbiya'i alaihim as-salatu wassalam yazidu quwwata al-iman bihim. Yace ai faruwar haka ma ga ainihin wato annabawa, tsira da aminci su ƙara tabbata gare su, yana ƙara ƙarfin imani da su. Faruwar haka gare su yana sa ka ƙara ƙarfin imani, ka ƙara yadda da cewa lallai su magaskata ne a cikin ainihin saƙon da suka zo da shi. Likaunillah, ya ce saboda kasancewa Allah ta'ala madaukakin sarki yansuruhum ala a'daihim, saboda Allah madaukakin sarki yana taimakon su a kan makiyansu. Yanzu dubi Annabi Ibrahim, sanda aka ɗauke shi aka wurga shi a cikin wannan majajawa aka jefa shi a wuta, kowa ya yarda a garin cewa Annabi Ibrahim batacce ne, amma da aka ga cewa yayin ya kwana wuta ta gama ci tas yana nan, shikenan sai suka dawo kuma suna sarki ta waye. Shi kanshi sarkin sai ya dawo yana neman ya rena kanshi. Me yasa? Saboda ainihin ya ga cewa Allah madaukakin sarki ya taimake shi akan ainihin makiyan shi. To irin waɗannan abubuwa da ke faruwa ga annabawa, kakkace na ƙasa ce, a'a, ƙarin daraja ce. Duk sanda wata matsala ta samu wani annabi, in ya zo ya sha kan wannan matsala da izinin Allah, sai zan darajar shi ta ƙara ɗaukakuwa kuma a wurin Allah madaukakin sarki. Wa yakhriqu lahum al'ada, kuma sai zama Allah madaukakin sarki yana ainihin wato sa suna keta ainihin al'ada ko ɗabi'a bil mu'jizatil bahira, da mu'jizozi waɗanda suke a sarari. Yanzu wannan babbar mu'jiza ce a yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama asiri don ya kashe shi, asirin da juye ya zama zazzaɓi kawai, daga ƙarshe kuma Allah ya tona asirin abin ya ga abin ƙarara. Wannan ita kanta mu'jiza ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa yakhdhulu sahara, kuma ya zama Allah madaukakin sarki ya tozartar da waɗannan 'yan sihiri, wal kafara, da waɗannan kafirai, wa yaj'alul aqibata lil muttaqina, sai ya zama Allah ya sanya ƙarshe ga bayi waɗanda suke masu tsoron Allah, kama huwa mubayyanun, kamar yadda yake wannan bayyananne ne fi ayatul kitabil mubin, a cikin ayoyin littafi mai bayyana gaskiya ƙarar shi ne alqur'ani. Sai yasa alifin yasa ha'un, wato intaha, bayanin da aka ɗauko daga wannan malami ya ƙare. Sai sake sauke maka lamba, ya ce ka duba littafin Zadul Muslim a cikin mujalladi na 4, shafi na 22. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To wannan kaga a ƙashin gaskiya, saboda Allah, an kawo ne saboda wannan hadisi yana shan suka wurin yan bid'a. Har yanzu yan bid'a suna samun wannan hadisi su ce, to yanzu nan kai ka yarda an yi wa manzon Allah asiri? Sai sa kamar yadda na faɗi ɗazu, in baka da ilimi ka daina tarkar rigima. Ana cewa ka yarda an yi wa manzon Allah asiri, sai ka ce eh, yaranka, saboda kana da ta cewa. To amma saboda kai ma ka yarda da abin ne fil jumla, saboda kana da bin wani da ya gaya maka ka amince, to da nan ne laifi ba. Amma laifi shine tun da kai ka san baka iya bayani dalla dalla, me yasa ka je ka tsogalo rigima? Haka zaka ce yanzu kai a cikin taron jahilai, dan dama irin waɗannan malaman sun fi cin kasuwa a cikin jahilai. Ya dubi taron jahilai, ga sunan jahilan duniya da lahira ne, ya ce yanzu kai saboda Allah yanzu ka yarda an yi wa manzon Allah asiri? Sai ga ka fara eh to ka yarda, sai ga yana neman ya rikita ka. Ka ce eh, ya ce la ilaha illallah, jahilai shi kenan su karasa, sai jikin ka ya sanyi. A ce ka kare kanka ka kasa, kaga ka kunyata, ka kunyatar da sunnan manzon Allah, sai Allah ya rama mata. Tunda baka dace ka kare ta baka to ka rikici. Ya kamata ka gane wannan. Ko kuma ka ce a'a, sai ce to yanzu in ka ce a'a, to shikenan yanzu a cikin Bukhari ka yadda an samu hadisi da ifi kenan. To don Allah me ya kai ka ka shiga rikicin da ba naka ba? Ka je ka ci gaba da kasuwancin ka, kana koyon karatu, har ran da zaka zama malami sai ka shiga ku ta bugawa, duk wanda ya taba ka ka buge shi, sai dai an yanka Allah ya isa. Ba bugewa na duka ba, magana, hujja, hujja. Jama'a, mun gane wannan da ke? Shi yasa sai ka ji yan bid'a sai ai bakin tsiya ne da su, baki ai alfarma ce. Baka ga wani ga baki ba kamar kifi amma ba shi da ta cewa ba abin da zai ce. Wani baki wadataccen baki ne da shi, gashi nan fuske ke, amma ba abin da zai ce saboda Allah bai ɗiga albarka a cikin bakin ba, don haka ba abin da zai ce. Ai baki din baiwa ce, kuma tafi ƙasar Sokoto ka da baki yake baiwa. In aka sunan yaro sai ka an ce Allah ya sa baki nan shi cishe shi. Wai Allah ya sa bakin shi ya cishe shi, wato ko da waƙa ya ci abinci. Ashe baki karama ce. To kun je mu da banzare ya ce wai da ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Shi yasa ya kamata mutane su gane wannan. Kuma kai da zaka shiga cikin matsalar da baka da ilimi a kai, ka ce za ka yi musu saboda kaɗai baka da ilimi a kai, to a ƙashin gaskiya wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Dama masu iya magana suka ce ar-rijalu arba'a, mutane iri huɗu ne. Suka ce rajulun yadri wa yadri annahu yadri fa zalika alimun fattabi'uhu. Akwai wanda yake cikin mutane ya sani, ya san ya sani, ko kun san ya sani, ku bi shi ya karantar da ku, malami ne. Akwai wanda yake rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri fa zalika jahilun fa'allimuhu. Shi bai sani ba, bai san bai sani ba, to wannan jahili ne. Ina ma'anar shi? Sai ku karantar da shi. Akwai rajulun la yadri wa huwa la yadri wa huwa yadri annahu la yadri, bai sani ba kuma shi ya san bai sani ba, wannan al'amarin shi yana da sauƙi, sai a faɗakar da shi, a je a ci gaba da karantar da shi. Bai sani ba kuma ya san bai sani ba. Na huɗu, la yadri yadri wa la yadri annahu la yadri, wato la yadri ya sani yana da ilimi, amma wa la yadri annahu yadri, bai san shi kanshi yana da ilimi ba, amma ko kun sani. Fa zalika ghafilun, wannan ghafili ne, ya gafala, ya rabkana. Fanabbihu, sai ku faɗakar da shi ba, tashi ka karantar da mu. Sai mu ba mai karatu ba, to tashi ka karantar da mu abin da ka iya. Da haka ku ji ilimi na ta fitowa. To mafi sharri daga cikin waɗannan huɗu shine na biyu, la yadri Wala yadri annahu la yadri, bai sani ba, bai san bai sani ba. To irin waɗannan suna da haɗari. To irin su su suka fi yawa a Najeriya a yanzu. Matsala za ta taso kamar irin wannan matsalar. Ana gafarta malam, menene hukuncin kaza? Sai ce ban sani ba, amma dai bai halatta ba. Kaga jahilci ya haifi ilimi, jahilci ya haifi ilimi, bai sani ba amma kuma haramun ne. Akan haka ne aka samu wani daga cikin shugaban majalisar malamai na ƙungiyoyin ƙasar nan fa ya rubuta littafi ya ce duk wanda ya ce yana magana da aljanu to kafiri ne. Sai aka je aka tambaye shi, ba da wannan ba, a wa'azin nan da suka je suka yi na ƙasa a Abuja, aka je aka tambaye shi, malam ka ce wanda yake magana da aljanu kafiri ne, ka faɗi haka a cikin littafin ka? Yace eh. To malam menene dalili? Sai ce a je a tambayi wani malami da ke nan Zaria. Dan Allah ku duba iskanci, wannan shine asalin iskanci, don wannan reni ne ga addinin musulunci. Ka rubuta ka kafirta musulmi, a zo a tambaye ka dalili sai ka ce a je a tambayi wani. Wallahi don kun rena mutane ne, don kun mai da mutanen cikin gari dabbobi ne. Tafi jami'a ka faɗi wannan, ai maka dukan tsaye a ƙona motarka. A jami'a ka faɗi magana, a tambaye ka mai dalili sai ka ce a je a tambayi wani lecturer a geography. Me yasa kai magana a cikin physics? Baka da hujja kai? Ya kamata mutane su san waɗannan abubuwan. Kuma duk wannan kasuwa ana cinta ne a wurin ku mutanen cikin gari. Kamata ya ku kafa kwamiti na kwato kanku yanci. An ba haka ba dan ne malamai za su mai da ku tumatiri da tattasai da attarugu da kafin zaɓe suna zubawa a miya suna shan yawa. Kawai su zo suna rubuta ƙarya kuna saye, suna faɗa muku ƙarya kuna saye, kuna sauraron ƙarya. Menene dalili? Babu. Wai a je a tambayi wani. Kuma wai waɗannan wai su ne hay'atu kibari ulama'i Najeriya, su ne gimshiƙan ƙashin bayan wai malaman Najeriya. To don Allah ba dole a yi fitina ba? Dole ne a yi fitina. Domin ɗalibi a ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Syria da ƙasar Masar da irin su Jordan da makamantansu, za ka zo ka samu binciken da ɗalibin ilimi yake yi ya fi ƙarfin malami hamshake a Najeriya. Wannan ɗalibin mai yiwa ɗan Najeriya ne, da ya dawo gida sai a ce sun je sun yi karatu a waje, sun zo suna ta faɗa da malamanmu. Malaman ne suke faɗa da su, ba su suke faɗa da malaman ba. Karatun su ne bai kai karatun malaman ba. Kamar al-Imam Ibn Shu'ba Ibn al-Hajjaj Abu Bistam. Shu'ba ya karatu, karatun da an tabbatar da ya keta malaman zamanin shi, ya keta malaman Kufa. Don haka duk abin da ya faɗa sai su ce ƙarya ne, duk abin da ya faɗa sai su ce ƙarya ne. Kuma su ne da jahilan gari, tunda suke da masallacin juma'a, suke da lasifika da za su yi kwakwazo a tara jama'a. To ya aka iya? Dole wata rana Shu'uba suka zo sun yi wa'azin su ranar juma'a, sun kawo hadisan ƙarya. In ya tashi ya ƙaryata, a yi ta rikici, a ce Shu'uba yana kawo rikici a masallacin ƙungiya kaza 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 kaza. To ya za a yi? Sai Shu'uba sai ya dabara, duk hadisai in suka kawo na ƙarya sai ya tafi ƙofar gidan shi, sai ya samu bakin gawayi, sai ya ƙaryata a ƙofar gidan shi. Katanga ta ce dai ni na gina, ba wani ba mu fili ba, ba wani abin nan. Shikenan sai ran nan suka je suka yi wazi, ai ranar alkiyama Allah zai ɗauko annabi Muhammad ya sanya shi akan al'arshi su zauna tare su yi hukunci. Shu'ba ya ga wannan hadisi ƙarya ne, in na faɗa kuma jahilai za su yi tashin hankali, ya za a yi? Sai ya je ƙofar gidan shi sai ya rubuta, tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah wanda yake shi kaɗai ne bai da abokin tarayya, kamar yadda ba shi da abokin zama akan al'arshi ranar alkiyama. Haba malamin da ya wa'azin da ya zo wucewa ya tattaro sadakan mutane, ya ci haramun, matsiyaci. Ya zo zai wuce kawai da ya ga an karyata hadisin shi sai je dawo ya tara jahilai suka zo ya ce su ta jifan gidan Shu'uba sai sun cika zauren nan da dutse. Haka suka yi. To haka mas'alar take. Yanzu ɗalibai suna can Madina suna karatu, suna can Jidda suna karatu, suna Riyadh suna karatu, suna ƙasar Masar, suna ƙasar Syria, ƙasashen Jordan, ƙasashe mabambanta na musulunci suna karatu. Da sun dawo su kuma waɗannan malaman ƙasa Hausa tun daga tashisi ma ɗan Fodiyo ya ce malaman ƙasa Hausa suka faɗi, ba su iya faɗin haruffa ba, haruffa ba su iya faɗi ba, harafi ba sa iya faɗin su daidai, tun daga nan suka faɗi. To da zarar wannan ɗalibi ya zo ya faɗi kaza sai a ce sun je sun yi karatu, sun zo suna ruɗa mutane, sun zo sun yi karatu suna ruɗa mutane. A wannan lokacin an tura wasu ɗaliban sun tafi ƙasar Ingila, Sun tafi siyo karatun boko. An tura wasu ƙasar Rasha, wasu ƙasar Jamus, sun tafi siyo karatun boko. Su kuma in suka dawo, suka zo suka samu tsofaffin nas nas tun waɗanda aka ɗauka zamanin firimiya, shikenan sai a ture su gefe guda. Su sun yarda turarru ne, mutane sun yarda su turarru ne, kowa ya yarda. Kana ji kana gani ga wannan likita firimiya ne ya ɗauke shi, amma ba za ka yarda ya feɗa gaiwa ka ba. Ga kwanan nan saurayi ya dawo daga ƙasar Rasha, sai ka ce shi kake so. Amma fatawar addini da yake addinin musulunci zai da muhimmanci, sai ka ce wannan yaron kwanan nan ya dawo daga Madina, kwanan nan ya dawo, ga malamai shekara 40. To kaga irin matsalar, kaga idda matsalar take kenan. Shi yasa ba dan tashin kiyama ba da an cuci masu gaskiya, amma ranar tashin alkiyama to ita ce ranar da duk wata haja ta mai gari ba za a yawo da ita ba, ranar kura ba za ta dillanci ba, tunda haja mai gari za ta bata a ranar. Allah ya kiyaye. Shi yasa ya kamata mutane su san wannan matsalar. Kun ga akwai wani babban malami da ya kutsa ta da ka matsalar sihiri, za mu zo za mu magana akan shi a nan gaba. Da ya kutsa ta sai gashi ana ganin baiken shi a yanzu. Ya gama magana akan abin da yake da ilimi akai, sai ya shiga abin da bai da ilimi akai, sai ya kuskure. Haka ka'ida take, duk abin da Allah ya sanar shi ka tsaya a wannan abin, kar ka ga wani abu ya kama da shi ka shiga. Yanzu da physics da mathematics suna kama da juna, amma ba irin su ɗaya ba. Allah ya sa ka kware a physics amma kana da matsala akan mathematics, to in kai physics ɗin ka tsaya nan. Kar ka ga sun yi kama da mathematics kana shiga sai ka faɗa kuskure tunda baka da ƙwarewa a nan. Wannan malami shine al-Imam Fakhruddin Razi. Fakhruddin Razi babban malami ne, ya kai matuƙa. Tafsirin shi at-Tafsir al-Kabir mujalladi 16 ne, tafsiri ne na Alqur'ani kadai yake. A cikin wannan tafsirin nashi da ya zo ƙarƙashin waccan aya da malamin da ya fara kafa hujja da ita a cikin ayan nan, wattaba umma tatlu shayatin, aya ta 102 cikin suratul Baqara, da ya zo ya fara kawo nau'o'i na sihiri, nau'o'i na sihiri, nau'o'i na sihiri, tun yana faɗin abin da ya sani sai ya faɗa kan abin da bai sani ba. Sai ya ce yana daga cikin sihiri wata na'ura da aka yo, ga ta nan a ajiye a cikin akwati, duk sanda awa guda ya sai ka ji ta buga galan agogo. Ya ce wannan tsafi ne. Ya ce domin da kanta take motsi, ba wanda ke motsa ta, kuma za ta yi ta yin haka ne ba sanda za ta tsaya. Ya ce wannan tsafi ne. Yanzu kai da baka kai karatun Fakhruddin Razi ba, kai ka san wannan magana shirme ce. Me yasa? Saboda ya shiga cikin abin da ba shi da ilimi akai. To shi yasa abin duk da baka da ilimi akai, ko dai ka ja bakinka kai shiru shikenan ka sa wa kanka takunkumi, ko kuma ka tafi neman sani, sanda ka sani sai ka san abin da zaka ci. Ya kamata mutane su san wannan. Matsalar da take taimakawa wajen faruwar waɗannan irin rigingimin su ne wasu malamai na musulunci sun kuntata wa kansu game da binciken ilimi, sun tsaya a wuri ɗaya a cikin musuluncin ma ba su faɗaɗa bincike, balle kuma harkar da ta shafi wayewar kai irin ta zamani. Yanzu kamar wannan matsalar da shi Fakhruddin Razi ya faɗa ciki, na tabbatar har ga Allah ba a rasa malamin da ya kware akan masaniya akan wannan, amma bai je ya bincika ba. Don haka sai zo ya faɗa cikin abin da bai sani ba. Yanzu kai da zaka zo kana cewa ta ya za a yi a ce asiri zai kama annabi, ai ma asiri ma ba daidai ba ne, ya za a ce aljani zai shiga jikin mutum? Wannan maganar da za a zaunar da kai tsakaninka da Allah, kana maganan nan ne akan ilimi da yaƙini kake maganan nan, kamar yadda ka san haruffa da sauti da murya da ke fitowa daga bakinka maganar ka ce. Shin waɗannan maganganun da kake faɗi kana da tabbas akan gaskiya ne kamar yadda waɗannan muryar magana ka ce? Kana da tabbas akan haka? Zai ce a'a. To me yasa kake faɗin abin da baka da tabbas akai, bayan Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka kutsa abin da baka da ilimi akai. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk waɗannan abubuwa da jinka da ganinka da zuciyarka, duk abin da ka kudurce ko ka ji ko ka gani, sai an bincike ka akai. Abin cewa shine a cikin mas'alolin musulunci matsala za ta taso, sai ga wasu malamai na musulunci sun dabirce, sun rasa ta yaya za a yi aje a binciko wannan matsalar, balle a san yaya za a yi maganinta. Domin sunan malamai ne suke, amma muƙallidai ne suna, don haka in ba su gani a risala ko Izziya ko ahalari ba, ba su da ta cewa. Yanzu misali, a cikin Alƙur'ani Allah ba da labarin wani gari, Wannan gari ne ɗan ƙarami a cikin wata ƙasa. Wannan labari da Allah ya bayar da ishara ya bayar da shi a Ƙur'ani. Bincike sai ya nuna wannan gari ana musu wata 6 rana, ana musu wata 6 dare. Waɗannan mutanen mafi yawancin malaman fiqh da suka gabata ba su da labarin su ma kakaf, don haka babu magana ainihin hukuncin azumin su da sallar su a cikin littafin fiqh galibi. Yanzu wannan matsalar kaga a cikin gidan musulunci ne ta faru. Gari ne mai suna Lichnikis a ƙasar Macedonia, can kusa da ƙasashen Albania da Bosnia. To yanzu wannan matsalar da ta faru a tsakanin matsalar sallah da azumi, yaya za su yi sallah? Domin in rana ta fito musu da safe, to ba za ta faɗi ba sai bayan wata 6. Idan ranar nan ta faɗi bayan wata 6, ba za ta sa alfijir ba zai fito ba sai bayan wata 6. Ta ya za su yi azumi? Ta ya za su yi sallah a zahar da la'asar da magariba da isha? Wannan matsalar da za ka bijiro da malamai sai ce to ai mai risala bai faɗa ba, to mai risala bai faɗa ba, to su yanzu ga sun musulmi ne suna musulunci tun zamanin Sayyidina Usman. Yanzu ya za ka yi da su kai a matsayinka na malami? Ko kai sai dai mai magana da aljanu kafiri ne, ita kenan karatunka a duniya? Iya kai fatawarka kenan, aikin da kake musulunci kenan, ba za ka iya fitar da fatawa da wasu musulmi za su fita daga kangi ba. Akwai matsaloli da suke tasowa a zamanin nan. Na daga cikin irin matsalolin nan, wane da wance sun yi aure amma har yanzu ba su haihu ba. Sai a ce za a ɗibo maniyyin shi, a ɗibo maniyyanta, sai a je a zuba a wata kwalba, sai a yi renon su. Na kai renon wannan maniyyi bayan watanni kaza sai zama ɗa a matsayin ɗansu. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Ko kuma sai aka gano shi gaba ɗaya maniyyin shi ya mutu, ba zai haihu ba har abada. Sai a ce a ɗibo maniyyanta, a ɗibo maniyyin wani ɗa namiji, a haɗa, in ɗan ya zo ya zama ɗan shi da ita. Shin haka ya halatta? Ko kuma ita nata maniyin ya mutu, sai a ɗibo nashi, a je a ɗibo na wata matar a haɗa, in aka fito ɗan ya zama nata da shi. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Waɗannan na daga cikin matsalolin da binciken ilimin zamani ya gano. To musulunci me ya ce a kai? Ina malaman da wani ɗan wuta ne wani kafiri ne, su zauna majalisar malamai su tattauna su fitar da musulmi amsa akan wannan. Ana waɗannan abubuwa, waɗannan masu sauƙi ne. Makonni 2 da suka wuce, likitoci sai binciken su ya kai matuƙa. Bill Clinton ya zo ya ainihin tsaya ya ainihin tabbatar da wannan bincike, gabatar da shi ga duniya. Shine akan cloning. Za a iya ɗiban naman jikinka kaɗan, a ɗan gutsuri fatarka, a gutsuri tsokar jikinka, a ɗibi jininka kaɗan, sai a je a saka shi a kwalba. Bayan wata 9 wannan abin da aka ɗiba sai ya zama kai ɗin nan ne 100%. A ƙarƙashin haka za a iya yin ka 30 kenan, za a iya yin ka 100, za a iya yin ka 60, kuma duk iri ɗaya, murya ɗaya, tsawo ɗaya, komai kai ne tsaf. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Suka sake cewa muryar ɗan adam tana yawo a duniyar nan har tsawon shekara 2000. Don haka ko ɗan adam ya mutu da shekara 2000, muryar shi tana nan tana bin iska. Don haka sun yi wata na'ura da mutumin da ya mutu bayan shekara 2000, 2000, afuwan na ce 200 ko 2000, bayan shekara 2000 za su iya sa wannan na'ura su tace duk inda muryar shi take, su tattara ta a cikin faifai kaset a ji muryar shi. Don haka sai suka ce waɗannan abubuwan biyu za su yi akan Annabi Isa. Sun ce suna da jinin Annabi Isa da ya tsartuwa a jikin bango, don haka za su ɗiba, daga nan za su sake ƙero Annabi Isa ya dawo. Suka ce za su sa wannan na'ura su tsotso su tato duk inda muryar Annabi Isa take, su tattara ta wuri ɗaya. Shin yanzu ku malaman musulunci a matsayin ku na malamai masu carbi da sanda da rawani da malafa, Allah ya saka muku da alheri, me za ku ce, ya halatta ko bai halatta ba? To matsalar da ke faruwa yanzu, waccan matsalar da na gabatar ta ɗazu, a cikin addinin ne take 100%, don ana neman waɗannan mutanen a ba su fatawar yadda za su yi azumi da yadda za su yi sallah. Sai zan wannan matsalar azumi da sallah ma malamai sun ce ba su sani da kuma ba yadda za su yi su iya bincikawa, balle wannan matsalar da ta shafi sai an dawo waje ta hanyar boko an yi bincike.
Bi hanyoyin intanet, mujallu, jaridu, menene, duka tattaro bayanai, sai an bi waɗannan hanyoyin. Babu ruwansu da duk waɗannan abubuwan. A ƙarƙashin haka, malamin nan zai iya tura ɗan shi tafi yana karatun boko. Idan waɗannan abubuwan ba su halatta ba, kaga ɗan shi zai waye gari ne. In sun halatta amma akwai abin da bai dace ba a ciki, zai waye gari ne. Me yasa? Wai su malamai ne, ba ruwansu da duk abin da ya shafi irin wannan, kamar misalin da muka yi jiya. Wai duk harkar da ta shafi duniya, wai ba ruwan malamai da ita. Don haka malami ba ruwansu da ya ɗau jarida ya karanta. Wannan aƙidar da malaman su na ɗariƙa suka sa musu tuntun, har yanzu tana nan tana yawo a cikin su, ita ce ɗan boko ɗan wuta. To har yanzu wannan aƙida suna nan suna ganin darajarta. Don haka jarida da an taɓa shi, ai ba iya turanci ba. Wai shi alfahari yake da jahilci, ka ji jaki, alfahari yake da jahilci, wai shi bai iya turanci ba, faɗe yake, wanda wannan kalma kamata yayi ya saka ya ta, amma alfahari yake da ita. Kaga matsala. Kuma bincike yau kakaf ya koma mafi ƙashin bayan harshen da ake bincike da shi shine harshen turanci. To shin a irin wannan halin jama'a, yaushe ne za a ce a irin wannan matsayin da ake shiga na waɗannan sabbin matsaloli da ke tasowa, waɗanda dole ne malaman musulunci su zauna su samu ta cewa, yaushe ne za a ce abin da baka sani ba sai ka kutsa kana magana akai? Yanzu wannan matsalar zai yiwu waɗannan matsalolin, dan har yanzu ban amsa ba, kuma ba zan amsa ko ɗaya a yanzu ba. Amma abin da muke cewa, shin zai yiwu waɗannan matsalolin kawai ka shige su sai ka ce to ko da dai ban sani ba, amma dai haramun ne, sai a ce Allahu akbar, shikenan? Wa inna azaban nari izbun li ahliha, wuta tana da zaki ga masu ita. Li'annaka taqulu ala Allah bighairi ilmi, kana magana ka danganta ta ga Allah ba tare da ilimi ba. Yanzu waɗannan ghaibun min al-faid, qataratun min qataratil bahri, kaɗan ne cikin matsalolin da ke tasowa irin waɗannan lokutan. To shi yasa wannan matsala ta asiri, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, yana afkuwa ko bai afkuwa, ka je kai karatu. In ba kai karatu ba, to ka rufa wa kanka asiri. Amma dangane da 'yan boko, domin 'yan boko suna ganin kansu ya waye, da an yi magana asiri ya zo ya Allah nonsense, kaji yana wata magana irin ta karuwai. Ka miƙe ka yi magana sosai. Ka yadda saboda ne, baka yadda ba saboda ne, ka tsaya ka yi magana gaskiya saboda Allah. Duk da lokaci ya ƙure, wannan littafi yana da kyau a ainihin faɗakar da 'yan boko akan shi su je.